Sadiq Sani Sadiq, tabbas kayi namijin ƙoƙari, kayi irin ƙoƙarin da a Kannywood babu wani mahaluki da ya isa yayi wajen jajircewa da ka fito ka faɗi gaskiya. Ko a bidiyo na na baya na faɗa kayi ƙoƙari, to amma zuciyata ta kasa gamsuwa cewa kayi wannan abu ne domin Allah. So Sadiq Sani Sadiq, yanzu sako a nan shine ya kamata ka fito ka faɗa wa duniya, ka nuna wa duniya ɗan siyasan da zaɓinka wanda kake so ka tallata. Wala Allah Atiku Abubakar ne, wanda yana ɗaya daga waɗanda suka tiƙa ƙasar nan a ƙasa, ban sani ba ko shi ne. Idan kuma ba shi ba ne ma, to yana da kyau yanzu ka fito ka nuna wa talakawa ga zaɓinka. Ɗaya kenan. Magana ta biyu, Sadiq Sani Sadiq, idan har domin Allah ka fito kai wannan magana, domin zunzurutun ƙaunar talakawa ka fito kai wannan maganganu, to yanzu fa ya kamata a ce ka yi bidiyo ko da ƙwaya ɗaya ne zuwa biyu. Mutane suna cewa hukumar DSS ta kama ka, wanda kuma mu mun san ba a kama ka ba. Dan ni cewa ma nake yi, ba mamaki kai ne kake sa ake yin bidiyo ake cewa an kama ka saboda ka sake tallata hajarka. Ok, sako na a nan shine, Sadiq Sani Sadiq, ni abin da nake so da kai, kaga a garin Kano kake yanzu haka, ni ina Maiduguri, amma ina Abuja, na shigo Abuja Convention. Daga Abuja aka nuna min wani abu na tashin hankali da talakawa suke cikin wani yanayi a jihar Kano, a ƙaramar hukumar Wudil, cewa akwai wani gari under Wudil Local Government wanda jami'an tsaro suka zo da daddare suka yi ta harbi, suka harbi, sun ma harbi mutum biyu, suka ƙona musu gari. Wanda na je, alhamdulillah, na je, 'yan midiya da yawa sun je, na je gurin, na ga abu na tashin hankali wanda ma ba zai yi ma da na sa a bidiyo na ba saboda TikTok za su iya rufe min account ɗina. Idan ka je garin nan ka ga mutane, wallahi sai ka yi hawaye. Tsofaffi ne kai, ƙarshen tabar ma na faɗa muku, dabbobi, awakai da tumakai ma mutanen nan ba su bari ba sai da suka ƙona. Ba fa 'yan ta'adda ne suka musu wannan abuwa, jami'an tsaro. Dalili, wai sun ce su tashi a garin. Ta yaya garin da kakanninku da iyayenku tun zamanin da an haife ku a gari kuna noma, kawai gwamnati ta zo ta ce muku ku tashi a garin? Ai ba zai yi ba. Kuma babu wani gari da aka kai ku. So ba ma tunanin ma gwamnati ce ta yi wannan abu. Ana so su tashi a garin, ba mamaki akwai ma'adanai a gurin. Kun san yanzu ƙasar nan idan kuka ga an ce gari su tashi, to ba mamaki akwai ma'adanai a gurin. Ni dai a tunanina kenan. So sun yi sun yi su tashi a garin, suka ce to idan muka tashi ina za mu je? Shine fa da daddare aka turo jami'ai suka zo suka yi ta harbi, sun harbi mutum biyu, an jijjiwa mutane ciwo, dabbobin su duka sun kashe. So Sadiq Sani Sadiq, ni ina Abuja aka faɗa min abin da yake faruwa, na tashi na hau jirgi, da mota ya kamata na shigo Kano, amma haka na hau jirgi na zo Kano. Daga Kano a Wudil muka kama hanya da ni da abokina, ya ɗauke ni a mota. Abin da zai ba ku mamaki jama'a shine abin da ya faru a garin Wudil, wanda idan duk rashin imanin ka kaje ka gani sai ka yi mamaki. Kai wallahi cewa za ka yi ma yan kidnapping da suka musu wannan abu. Sadiq Sani Sadiq, abin da ya kamata a yi shine a nan, idan kamar yadda na fito na ce kai kana gyara hajarka, uban gidanka wani ɗan siyasa kake yi wa wannan al'amari, idan ya kamata ka ƙaryata ni. Dalili a nan shine ga wannan abu da ya faru yanzu, shine zai tabbatar da cewa lalle abin da na faɗa ƙarya ce. Ka fito ka yi gwagwarmayar da gaske. Ga abin da ya faru a Wudil, ka je ƙauyen ka yi bidiyo ka ce wannan ba daidai ba ne, kun ga abin da nake faɗa wa gwamnati cewa azzaluma ce gwamnati. Ka yi bidiyo ka yi posting. Wannan ita ce gwagwarmaya, wannan ita ce za ta tabbatar da cewa ka yi wannan abu tsakaninka ne da Allah, babu riya. Amma muddin baka je garin nan ka yi bidiyo ka taimaki 'yan garin nan, me ake cewa, dukka gabaki ɗaya 'yan garin talakawa ne. Idan ka je kai wannan abu, wallahi mutane za su yarda cewa lalle tsakaninka da Allah kake yi kuma talaka kake yi wa. Amma ka yi bidiyo ƙwaya ɗaya ka yi shiru, wato ba za ka sake promoting na talakawa ba kenan. Yana da kyau, talakawa suna buƙatar ka sake yin bidiyoyi, ba don komai ba, don ka sake taɓa zuciyar gwamnati a samu sauyi. Amma muddin baka yi ba, To lalle su ma fa sun fara, zuciyarsu ta fara rera musu cewa wannan abu da kake faɗa ba gaskiya ba ce. Kawai idan za mu gyara, mu gyara. Ka fito ƙarara ka nuna kawai ga interest ɗinka, ka fito ne kai ma gwamnati ba ta yi da kai, kai ma yanzu an zo gabar da za ka fito ka tallata hajarka a fara wannan tafiyar da kai.